كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da Umda, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عيناك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا، زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى.
Kada mance sako ne aka yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, ina mana barka da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya daidai da 29 ga watan 5, shekara ta 2017 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadana wanda muke gabatarwa a kowane yammaci, kuma wannan shine yininmu na uku. Idan ba manta ba, muna cikin Suratu Ɗaha, kuma a jiya Mun aje karatu a ƙarshen aya ta 127, inda Ubangiji ta'ala ya yi bayanin cewa kamar yadda waɗanda suka ƙi yin imani da annabawan da Allah ya aiko suka ƙi bin shari'a, to za suna da rayuwa mai ƙunci, za a tayar da su ranar alkiyama suna makafi. To sai Allah ya ce haka wanda ya yi ɓanna, ya ƙetare iyaka, ya ƙi yin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa Allah da wani a wurin bauta a cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shi ma irin azabar da za a yi masa kenan. Sannan Allah ya gargaɗe mu cewa azabar lahira ita ce tafi tsanani kuma tafi wanzuwa. To akan wannan ne Ubangiji ta'ala zai ɗora bayani na ƙoƙarin jawo hankalin kafirai zuwa ga yin imani ta hanyar izina da al'ummomin da suka gabata da kuma yadda Allah ta'ala ya halakar da su. Shi ne Allah ke cewa afalam yahdi lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ta'ala ya ce afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Afalam yahdi lahum, yanzu bai ishi ya shiryar da su ba, ai kuffar hadhihi al'umma, su kafiran wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman kafiran da suke a zamanin manzon Allah ne, bai ishe su abin da zai shiryar da su ba. Kam ahlakna qablahum min alquruni, alƙaryoyi nawa ne muka halakar kafin su? Ai suna da labari, suna da rakon cewa waccan al'umma an halakar da ita. Suna da labarin Samudawa da yadda aka halakar da su, suna da labarin Adawa da irin yadda Allah ya halakar da su, suna da labarin Fir'auna da yadda Allah ya halakar da shi. To yanzu wannan labarin na al'ummomin da Allah ya halakar bai ishe su su shirye ba don gudun kada su ma Allah ya halakar da su. Yamshuna fi masakinihim, gashi kuma yamshuna suna tafiya ko suna shuɗewa fi masakinihim a cikin garuruwan waɗannan al'ummomi wanda aka halakas, ai al'ummomin madiya, al'ummomin da aka suka gabata, bi takzibin rusul, wanda aka halakar a fi safarihim ila Sham wa gairiha, a lokacin da suke tafiya zuwa ƙasar Sham suna bi ta irin waɗannan garuruwa na Samudawa da na Adawa. A lokacin nan akwai sauran kango na gidajen Adawa da Samudawa. In sun zo za su wuce, za a ce nan ne garin Adawa, kafiran suna gani. In sun zo wajen Samudawa za a ce ga garin Samudawa nan, za su ga gine-ginensu, ga gidaje nan, amma ba kowa, Allah ya halakar da 'yan garin. To shi ne Allah yake cewa shi yanzu su waɗannan kafiran bai ishe su wannan ya zama wa'azi gare su su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la'ayatin, akwai aya, abin lura, amma ba ga kowa ba, li'ulin nuha, ga ma'abota hankula, ai zawil uqul, ma'abota hankula su ne za su ga irin waɗannan wuraren su ɗauki izina, su wa'aztu, su yi imani da Allah, su bar saɓon Allah, su zama masu ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala, saboda abin da suka gani na irin garuruwan da aka halakar da ainihin mutanen da ke zaune a cikinsu. To kaga wannan ayar, lalle abubuwan da Alƙur'ani ya faɗa na labarin al'ummomi wanda suka gabata na yadda aka halakar da su saboda sun ƙi yin imani, ya ishe zama wa'azi ga 'yan wannan al'ummar su shiga taitayinsu, kada su su saba ma Allah. To amma abin takeici, Allah ya sauke, duk da irin wannan wa'azozi da suke cikin Alƙur'ani da waɗannan ayoyi wanda za a iya kallo, al'umman nan kuwa gobe ƙara nutsawa take cikin saɓon Allah. Bal irin saɓon Allah ma da waccan al'umma ba ce ba, yanzu ana yi a cikin wannan al'ummar. In ma waccan al'ummar tana yi, ana yi a wannan al'ummar da ƙari a kai. Ku kalli mutanen Annabi Lut, Ubangiji ta ala ya halakar da su. Mai laifinsu? Sun ƙi yin imani da Annabi Lut. Ƙari a kan shi kuma namiji yana je wa mace. Allah ya fushi da su, ya halakar da su. Yanzu a wannan al'ummar ba a yi? Ana yi.
Mutanen Samudawa Allah ta'ala ya fushi da su, sun ƙi imani da Annabi Shu'aib, Allah ya halakar da su. Ƙari akan ƙin yin imani da Annabi Shu'aib, suna tauye mizani da mikiyal a wajen awo, Allah ya fushi da su ya halakar da su. Yanzu wani al'ummar ba a yi, ana yi. Kan na Fir'auna, kalli dukkan al'ummomin da Allah ta'ala ya halakar da su saboda wani laifi da suke, sai ka samu a wannan al'ummar ma a yau ana irin wannan laifin. Madadin halakar wadda Allah ya ma waɗancan ta zama wa'azi gare mu, mu ce kai kada mu kaza saboda irin shi mutane kaza suka yi Allah ya halakar da su. To sai gashi kuma mu muna ƙara tsunduma cikin irin waɗannan laifuffukan. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai suka ƙi yin imani, su abin nasu ma yafi zama da muni, saboda su za su ma bi ta garuruwan mutanen suna kallon garuruwan. Mu kawai yanzu ba inda za a garin Samudawa ya shafe, babu sauran shi, sai dai ya karanta a tarihi. To amma su a lokacin ga garuruwan nan suna kallo, za su bi su wuce, amma kuma duk wannan bai zama wa'azi gare su ba. Shi ne Allah ta'ala yake cewa yanzu wannan bai ishe ya zama wa'azi gare su ba. Sai Allah ce lalle akwai abin lura a cikin wannan al'amari, amma ba ga kowa ba, ga ma'abota hankula. Ashe mai hankali ne zai kalli abin da ya samu waninsa ya zama wa'azi gare shi, ya ɗauki mataki na kada ya aikata wannan laifin. Allah ya sanya mu cikin masu hankali. Me Allah ya ce gaba? Walaula
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalin musamma. Walaula kalimatun sabaqat, ba don wata kalma ba wadda wannan kalmar ta rigaya, Allah ya riga ya yi ta, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Me wannan kalmar? Bi ta'khiril azabi anhum ila al-akhirati. Allah ya yi alƙawarin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zai halakar da ita gabaki ɗaya ba har sai ranar tashi alƙiyama ya kama masu laifi a ciki. To ba don wannan alƙawarin da Allah ya yi ba, lakana nizaman, da halakar da wannan al'ummar ya zama tilas saboda laifin da ta yi. Saboda a waɗansu al'ummomin su ma laifi suka yi ma Allah, Allah ya halakar da su. To mu su waye? Mu yan gata ne a wurin Allah da waɗansu sun yi ba, mu kuma mun yi, Allah ba zai kama mu ba. To Allah ya riga ya wannan alƙawarin albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama. Sai Allah ya ce wa ajalun musamma, da kuma wani ajali abin ambato. To wannan adafi ne ga kalimatun sabaqat, sai ya zamanto kenan walaula kalimatun sabaqat wa ajalun musamma min rabbika lakana lizama. Ba dan wata kalma da ta rigaya ba da kuma wani ajali abin ambato wanda Allah ya riga ya ambace shi, shine ranar da za a tashin alkiyama. To da Allah ta'ala ya gaggauta azabtar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ita ma ana aikata irin laifuffukan da aka aikata a al'ummomin da suka gabata. Kamar yadda muke ishara ɗazun, mutanen Annabi Lut suna je wa mazaje ne, Allah ya halakar da su. A wannan al'umman ma ana yi. Mutanen Annabi Shu'aibu suna tauye mizani ne, a wannan al'umman ma ana yi. Duk laifin da aka yi a da, wannan al'ummar yanzu ma ana yi. To abin da ya sanya Allah bai halakar da wannan al'umma ba, su kuma wanda suka gabata aka halakar da su, saboda ita wannan al'ummar Allah ya yi alkawari cewa ba za a halakar da ita ba gabaki ɗaya. Allah zai ƙyale masu laifinta har sai sun gama rayuwa sun mutu sun je sun same shi, sai ya musu azaba. Allah ya shirye da mu. Amma inda ba don haka ba, da wannan al'ummar ita ma ta zama tarihi yanzu, babu ita a bayan ƙasa. Allah ya shirye da mu. Ku kalli yadda waɗansu irin saɓo, waɗansu irin ayyuka na zunubi suke ƙara bayyana a cikin wannan al'ummar, irin zunuban da a da ba a jin labarinsu. Yanzu kun ga al'amarin da ya shafi kashe mutane yana ƙara ɗaukar sabon salo, sai a sace mutum a je a kashe shi. To yanzu misali kwana-kwanan nan akwai waɗansu yara da aka sata a Katsina. Bayan an kashe su kuma mutumin nan ya sanya fetur ya babbaka jikinsu ya ƙona su. Kaga ga sata, ga kisa da ya yi, kuma ga shi ya zo ya ƙona gawawakin. Bayan ita gawa ko wajen wanka manzo Allah cewa ku ba a hankali kar ku karya ta, saboda karya kashin gawa manzon Allah ya ce kamar karya kashin mai rai. Gawa ta musulmi tana da alfarmar da mai rai yake da ita.
Sannan ku kalli irin yadda ake samun cases yanzu, an wuce zina, an wuce luwaɗi, an wuce maɗugo, yanzu abin ya koma rape, fyaɗe ake ma yara 'yan maza. Wani ƙato zai kama yaro da ƙarfin tsiya ya je mashi. Ka ga yarinya ya ƙarama, wani abu wanda hankali har yanzu yana tunanin me manufa. Mutum babba mai hankali ɗan shekara 50 da wani abu ya ma yarinya ɗan wata 7 a duniya, wata 7, wata 7, ko ya ta ba a yi ba, ya mata fyaɗe da wace manufa? Sai abin ya ɗore ma kai, ka kasa gane shin wannan al'ummar wace irin al'umma take so ta zama. So wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. To irin waɗannan laifuka da ake aikatawa, irin su ne Ubangiji ta'ala yake magana cewa ba don Allah ya riga ya alƙawarin cewa ba za a halakar da wannan al'umma ba, to da tun an gama da ita. Allah ya tsare mu. Ne Allah ya ce gaba.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Na to Ubangiji ta'ala ya ce fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahar la'allaka tarda. Ubangiji ta'ala bayan da ya ambaci halin da wannan al'umma take ciki na sabon Allah da kuma cewa abubuwan da ya faru ga al'ummomin da suka gabata ya kamata a ce ya zama wa'azi ga wannan al'umma, amma bai zama wa'azi ba. Da masu kafirci suna kafirci, masu saban Allah suna saban Allah. To sannan Allah ya bayyana mana cewa ba dan Allah ya riga ya aje maganar cewa ba zai halakar da wannan al'umma ba, to da tuna al'umman nan an gama da ita. To yanzu sai Allah ya dawo yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kafirai suna yadda maganganu, suna faɗar maganganu masu zafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a yau maƙiya addinin Allah, maƙiya musulunci da maƙiya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suke faɗar maganganu masu zafi akan mabiya addinin Allah da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Allah yake lallashin manzon Allah da duk wani wanda yake akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauki haƙuri da abubuwan da za a dinga faɗa masa da abubuwan da za a dinga aikatawa akan gaskiyar da yake. Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna, ya kai annabi kai haƙuri akan abubuwan da kafirai suke faɗa min kalimatil kufur, na maganganu na kafirci, hatta ya atiya al'amru, har sai al'amarin Allah ya tabbata bil qitali, a baka dama ka yaƙe su, wanda kuma Allah ta'ala zai baka nasara a yaƙin. Kaga sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri cewa ya ta haƙuri da abin da za a faɗa masa ya haƙuri. To ba kawai abin da ba a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, an zagai, an ci mutuncinsa, an ƙaryata shi, an ce masa mahaukaci. Haka kafiran Makka suka ce ya ayyuhar rusul innaka lamajnun, ya kai wannan manzo wanda yake cewa an aiko shi, lalle kai mahaukaci ne. A gaban manzon Allah aka faɗi wannan. Akwai mutumin da labari ya je masa a ƙauyensu cewa wani mutum ya ƙulla yana cewa a daina bautar gumaka a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, amma matsala ya samu, hauka ne yake yi. Sai tausayi ya kama shi, shi yana ba da maganin hauka. Daga ƙauyen sai shiryo ya zo Makka don ya ba manzan Allah maganin hauka. Ya zo ya tambayi manzan Allah, aka nuna mai shi, suka zauna daga shi sai shi. Ya ce na samu labari an ce kana fama da ciwon hauka. Manzan Allah ya haƙuri. Kawai kai da yanzu sai wani bako ya zo ya ce sannu, ni daga gari kaza nake, labarin ka na ji an ce kana hauka, za ka ƙyale shi? Kai kuma ka san da hankalinka. Manzo Allah ya je ya ce yayi, bai ce masa koyi ba, ce to dama na zo in taimaka maka ne da magani, saboda ni ɗin nan da kake gani ba inda ban shiga ba wajen ba da maganin hauka, har ruwa har teku na taka, A lokacin balaraban sahara in yi tafiya saman jirgin ruwa fada yake, saboda ba saba tafiya a jirgin ruwa ba. To shi saboda ya shahara da ba da magunguna, har teku ya taka ya tsallaka garuruwan da ke gaban teku, ya je ya ba da maganin hauka, an samu lafiya. Ya ce kuma kai haƙuri, kyauta zan ba, ko ƙwandala ba na so. To kaga sai an yi haƙuri. Manzo Allah bai ce musu kore ba sai da ya gaba shi ka gaba ya ce i, ya ce to innal hamdalillah. Manzo Allah kenan ya kudu batul haja zai ba shi ansa, zai ce masa ni ba mahaukaci ba ne ba, kaji Allah da ya aiko ni. Amma da ya jero wannan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, shi da kansa yana ji ya ce tsaya dan me ta wannan magana. Manzo Allah ne mai ta ce to ƙarya suke, ba hukaci zai faɗa wannan magana, bai labarin ka. Manzo Allah ya ba shi labarin sa, ƙarshe shi sai ya musulunta. Kaga hakurin da manzon Allah ya shi ya zo ya ba da maganin hauka, shi ya ba shi maganin kafirci, an koma gida da imani. To dole sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Yanzu satin da ya wuce, shi wannan satin da ya wuce, wani malami cikin malamanmu a Katsina yana karatu a wani masallaci. Karatu yake, karatu ne kuma ya zo yana bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, in ji Allah. Ya karɓo ko aya da ta faɗi haka ya karanta, amma kawai saboda makirci aka zo aka yi ƙarya aka ce wannan mutumin ya zagi Annabi. Kafin ka ce kwabo, masallacin mutanen da suka taru sun fi 2000, sai an kashe malamin nan. Masallacin ba abin da aka bari cikin masallacin, hatta taga da ƙofa, ba wai ƙofa ba, hatta firin ɗin ƙyauren sai da aka ɓallo shi aka lalata. Kafet ɗin da ke cikin masallacin duk aka kwashe aka ƙona, har silin wannan ba a bari ba, da fankoki da lasfika da komai na masallacin an maida shi kango. Kai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, in ji Allah a cikin Alƙur'ani. Sai an yi haƙuri. Shi yasa Allah yake cewa manzon Allah fasbir ala ma yaquluna, ya kai annabi kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Maimakon ka bai da martani, wasabbih, kai ta sallah. Wasabbih a nan ana nufin sallah, ya tasbihi ya zo nan da ma'anar sallah. Bihamdi rabbika, a lokacin da kake sallan nan ka dinga cakudawa da gode wa Ubangijinka, shine karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, gaba ɗayan Fatiha ya buɗe da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce qabla tulu'i shamsi, kai sallah kamun rana ta fito, ita ce mi salatu subhi, sallah asuba. Wa qabla ghurubiha, ka ƙara yin wata sallah kafin rana ta faɗi, ita ce wata sallah? Salatul asri, sallar la'asar. Sai ya ce wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahar. Wa min ana'il layli, haka a cikin dare ka tashi kai sallah. Sallar mu kenan? Sallar maghrib wal isha'i. Kaga mun samu sallar asuba, mun samu sallar la'asar, mun samu sallar maghrib, mun samu sallar isha'i. Sai Allah ya ce wa atrafan nahari, da kuma gefen yini guda biyu, lokacin sallar azhar kenan, da lokacin rana ke zuwa tsakiyar sama, ta shiga tsakanin farkon yini da kuma mi ƙarshen yini, kaga gefen yini guda biyu kenan. To wa atrafan nahar ai salatu zuhur kenan ake nufi. Allah ya ce idan kai haka la'allaka tarda bima tu'da min ath-thawab, idan kai haka sai ka sami yardar Ubangiji Allah ya dada kai, la'allaka tarda kenan. Domin idan Allah ya ce la'alla, a wajen Allah ta'ala tabbas ce, haƙiƙa ne, ba ta nuna shakku. Amma a wajen mutane in mutum ya ce maka la'alla, to akwai shakku cikin maganarsa. Ran da Allah ya ce la'alla, la'allaka tarda, idan kai haka lalle za ka sami yarda Allah mai girma da ɗaukaka. Ashe sallah tana jawowa Allah ya da mutum kenan. Wannan ayar kun ga ta zo mana da bayanin salloli guda biyar wanda ake yi a rana, wanda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da su. Wanda wannan rashin mai da al'amarin tafsirin ayoyin Alkur'ani ga magabata a sahabbai da kuma tabi'ai da makamantansu, shi ya sanya waɗansu ke cewa ma babu salloli guda biyar a cikin Alkur'ani. Da aka su ba san ko sallah nawa za su yi ba, ba adadin rakawoyi a cikin Alkur'ani, da aka su ba san ko sallah nawa za su yi ba. Ga ayar da take magana akan salloli, sai su ɗauko wata aya wadda wannan ayar ba ta da alaƙa da sallah ta nesa ko ta kusa. Alhamdulillahi alladhi ja'ilul mala'ikati uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Wasu a ce sallah ake magana, ana maganar mala'iku, Allah ya halicce su, wani yana da fiffike uku, wani yana da biyu, wani yana da huɗu. Me alaƙar fiffiken mala'ika da sallah?
Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, wai sai a ce ana magana rakoyin sallah ne. Hauka ne wannan, da rashin sanin ma'anonin Alqur'ani da kuma tauye ma Alqur'ani yancin sa. Da shi Alqur'ani yana magana, da ya fito ya ce ƙarya ne, ba haka Allah yake nufi ba. Amma haka ake zuwa a ruɗi mutane, a ta yi musu fassara ta Alƙur'ani, a ce ba ruwan manzan Allah a fassara Alƙur'ani, ba ruwan magabata a fassara Alƙur'ani, a ce manzan Allah bai ce komai ba sai Alƙur'ani, ba wani littafi wanda za a koyi addini sai Alƙur'ani shi kaɗai. Wannan ba zai yiwu ba, ba dai addinin Musulunci ba, sai dai wani addini. Allah ya shirya da mu. Don haka tsayar da sallah yana zama sababin Ubangiji Ta'ala ya yarda da ainihin mutum. To wannan yardar da aka ce Allah zai yarda da mutum, yarda ɗin nan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da shi ne ganin Ubangiji. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi, fa in istadatum alla taglibu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Summa qara'a hadhihi al-aya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai, sai ya ce innakum, da daddare ne, lokacin wata ya fito gal, ya fito a sama irin daren hasken shi ɗin nan. Sai manzon Allah ya ce masahabbansa innakum satarawna rabbakum, ku ɗin nan za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan watan, la tadamuna fi ru'yatihi, wani ba zai kare ma wani ba a wajen ganin sa. Yanzu idan wata ya fito daren 14, mu muna nan ƙasa, wani zai ce an kare masa ganin watan nan? Haka ba zai wani ya ce ya kare masa ba, kowa zai gan shi, kuma ba sai wani ya taka wani ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar haka za ku ga Ubangiji ranar alkiyama, 'yan aljanna kenan, ba wani wanda zai kare ma wani. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inistadatu, idan ka sami iko, Allah taglibu ala salati qabla tulu'i shamsi, kada ka bari a rinjaye ka face sai ka yi sallah kafin rana ta fita, sallah asuba kenan, wa qabla ghurubiha, da kuma kafin rana ta faɗi, in ka sami iko faf'alu, kai haka. Summa qara'a hadhihi al-aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar wadda muka karanta yanzu. Kun ga ashe hadisin nan ya nuna cewa akwai sallar azhar da kuma sallar la'asar, sallar asuba da kuma sallar la'asar, wannan ayar take nufi. A wani hadisin kuma, hadisin wannan Umara ibn Ru'aiba ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qul, na ji manzon Allah yana cewa lan yalijan nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai taba shiga wutar jahannama ba wanda yake kiyaye sallah qabla tulu'i shamsi, kamar rana ta fita, sallah asuba kenan, wa qabla ghurubiha, da kuma sallar da ake kamar rana ta faɗi, sallar la'asar kenan. Kaga wannan ma yana nuna mana cewa waɗancan ayoyi da suke magana akan qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha ana nufin sallar asuba da sallar azhar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin wannan hadisin. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna adna ahlil jannati manzilan man yanzuru fi mulkihi masirata alfai sanatin yanzuru ila aqsahu kama yanzuru ila adnahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake da ƙaramin gida a aljanna, mai ɗan ƙaramin gida a cikin gidan aljanna, shine wanda idan ya fito zai tafi cikin mulkinsa, ma'ana faɗin area da duk gidansa ne, sai an shekara 2000 ana tafiya gidan bai ƙare ba. To ko a ƙasa ake tafiya a shekara 2000, wani irin faɗi yake da shi wannan gidan? To mai wannan gidan shi ne fa mai ɗan ƙaramin gida a aljanna. Allah sa mu dace. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna a'lahum manzilatan laman yanzuru ila Allah ta'ala fil yawmi marratayn. Wanda kawai yake da katon gida a aljanna shine wanda saboda matsayinsa a wajen Allah subhanahu wata'ala a kowane yini zai ga Allah sau biyu. A kowane yini zai je ga Allah sau biyu. Allah ya sanya mu cikin su.
Da Allah ta'ala ya ce la'allaka tarda, ya zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka zai ce ya ahlal jannati, ya ku 'yan aljanna. Fa yaquluna, sai 'yan aljanna su ce labbaika rabbana wa sa'adaik, karbawa ka ya Ubangijinmu, karbawa ka ya Allah. Fa yaqulu, sai ce hal raditum, kun yarda da abin da na baku? Fa yaquluna, sai 'yan aljanna su ce rabbana wa malana la narda, yo Ubangiji ya za mu yadda ba, ya za mu ce ba mu yadda da abin da ka ba mu ba? Wa qad a'taitana ma lam tu'di ahadan min khalqika, ka ba mu abin da baka ba kowa cikin halittunka ba. Fa yaqulu, sai ya ce inni udikum afdala min dalika, sai ce to albishirinku ya aljanna, zan ba ku abin da yafi wannan falala. Fa yaqulu, sai ce wa ayyu shay'in afdalu min dalika, manzo Allah me yafi wannan yu? Fa yaqulu, sai ya ce uhillu alaikum ridwani fala askata alaikum ba'dahu abadan. Sai Allah ce to abin da zan baku shine na baku yarda ta, daga yau har abada ba zan ƙara yin fushi da ku ba. Shine la'allaka tarda, yadda Allah kenan. Allah yadda da mutum ta yadda har abada ba zai ƙara yin fushi da shi ba. Wa fil hadisil akhar, ya zo a wani hadisin daban, manzo Allah ya ce Allah zai ce ya ahlal jannati, ya ku yin aljanna, inna lakum indallahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu, ya ku yin aljanna kuna da wani alƙawari a wajen Allah, yanzu Allah yana son ya cika muku wannan alƙawari. Fa yaquluna wa ma huwa, sai su ce ya Allah menene wannan alƙawari? Sai ya ce alam yubayyid wujuhana, ya Allah baka sanya fuskokin mu sun yi fari ba, wa yusqilu mawazinana, ka sanya mizanin mu yayi nauyi yayi nauyi, wa yuzahzihna anin nar, ka tsiratar da mu daga wuta, wa yudkhiluna aljannata, ka shigar da mu aljanna. Fa yakshifu hijaba, sai Ubangiji ya yayi hijabi, fa yanzuruna ilaihi, sai su ga Allah mai girma da ɗaukaka. Fa wallahi ma a'tahum khayra minan nazari, babu wani abu da aka ba su mafi alkhairi sama da ganin da za su yi ma Allah mai girma da ɗaukaka. Wa hiya ziyada, shine az-ziyada din da Allah ta'ala ya magana a cikin Alkur'ani. To wannan shine yardar da Allah subhanahu wata'ala zai yi da 'yan aljanna, wanda Allah ta'ala a cikin wannan ayar yake cewa in ka tsayar da waɗannan salloli to Ubangiji ta'ala zai yarda da kai. Allah ka ƙara yarda da mu. To bayan nan sai Allah ya ce
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Na'am, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. A ci gaba da lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ke yi, sai Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'mine masu imani, wala tamuddanna aynayka, kada ka yi duba da idanuwanka, ila ma matta'ana bihi azwajan, na abin da muka jiyar da daɗin shi, azwajan minhum, daɗi sunfi sunfi, azwaj ana yana nufin sunfi sunfi, an jiyar da kafirai daɗi kala kala, ga mulki, ga kaza ga kaza, Allah ta'ala ya ba su. To kada wannan ya sanya ka damu, kada ka sanya ido kana kallon wannan abin da aka ba su na ƙawa, zaharatul hayatid duniya, na ƙawa ta duniya, linaftinahum fihi, dan ya zama jarabawa a cikin wannan abin da muka ba su. Kar wannan ya dame ka, kar ka kula da dukiyar da aka ba su. Allah ya ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa, lalle arzikin Ubangijinka shi yafi alkhairi kuma shi yafi wanzuwa. Da arzikin da ba na Ubangiji ba to wannan karewa yake. To a nan kuma kun ga Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada abin da aka ba kafirai na ni'ima ya ruɗe shi ko ya duba zuwa gare shi ya manta da wannan.
Ya nemi arzikin Allah. Arzikin Allah shi yafi alkhairi kuma shi yafi dadewa, shine arzikin gobe kiyama, shine arziki na hakika, shine wanda baya karewa. Amma shi arzikin duniya nan karewa yake. Dan haka kai musulmi kar ka rudu dan kaga wancan kafiri ne Allah ya ɗauki duniya ya bashi, an bashi katuwar kujera ta mulki, shi ke juya duniya yadda ya so. Ku kalli Amerika yanzu, ba ita ke juya duniya ba? Ita ke juya duniya. Duk abin da Amerika take so a yi a duniya za a yi. Abin da Amerika ta sa kafa ta ce ba ta so bai yiwuwa a duniya, a dai wannan iskar mai kaɗawa. Har waɗansu suna ganin shugaban ƙasar Amerika ya fi ƙarfin a ce mai shugaban Amerika, kamata a dinga ce mai shugaban duniya. Kaga babbar kujera ce. Amma tun da aka tsira Amerika, musulmi bai taɓa hawa wannan kujerar ba. Ba wai ya hauta ba, ko mataimakin shugaba ba a taɓa yi ba. Kai, musulunci bai taɓa ba ɗan jin ƙamshi ƙamshin wannan kujerar ba in ba lokacin da Obama ya mulki ba, saboda baban Obama musulmi ne. Kaga akalla an ce ɗan musulmi ya yi wannan mulkin. Ta kafirai ce. Haka mulkin Ingila, haka Faransa, haka China, haka Rasha, duk manyan kujeru ne amma na arna ne. Idan ka dawo wajen dukiya, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba tsabar dukiya da kuma jin daɗin duniya suwaye? Kafirai ne. Wanda aka ce ya fi kowa kuɗi a duniya yau, kuɗi wuri da guga wuri, ba musulmi ba ne ba. Bill Gates shi aka ce ya fi kowa kuɗi a duniya, amma kafiri ne, Allah ya ɗauka ya bashi. To kada wannan ya sanya ya zama abin kallo a wurinka. Shi ne abin da Allah yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka kau da kai, saboda ne arzikin Allah, arzikin gobe kiyama, khairun, shi yafi wannan alkhairi, wa abqa, kuma shi yafi wanzuwa. Yanzu duk dukiyar Bill Gates in ya mutu ba imani, a nan duniya zai bata, ko kwandala ta dala ba zai shiga da ita lahira ba, ya bata a nan duniya. Duk aikin da ya yi na taimako, kun sai yana aikin taimako da ba da agaji, bai da ladan wannan aikin. Gaba ɗaya za a tattara sakamakon aikin sai a sheƙe shi, shi kenan ya bi iska, iyakar ta kenan, bai da lada ko ƙwara ɗaya a wajen Allah. Amma kai musulmi da ka ɗauki 'yan naira 50 ka ciyar, ka ɗauki 'yan naira 50 ka saka akwatin masallaci, sakamakonta ya fi dala miliyan 100 wanda Bill Gates ya kashe a nan duniya. Ashe ka ga arzikin Allah ya fi alkhairi kuma shi ya fi wanzuwa. Mun gane? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a ƙasa ko a saman tabarma ta masallaci. Lokacin ya samu saɓani da iyalinsa, ya ce ya fita, sai ya wata guda bai ƙara shigowa ba. Da ya fita yana kwance a bisa tsohuwar tabarma, bacci ya kwashe shi, nan izarinsa, mayafinsa ya yaye, cikinsa ya kwanta bisa tabarma, sai sawun tabarma ya fito a cikinsa. Sai ga sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo wurin. Da ya zo ya ga halin da yake ciki, kawai sai Umar ya fashe da kuka, sai ya kama kuka. Manzan Allah yana farkawa sai ga Umar yana kuka. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce masa: ma yubkika ya Umar? Ya kai Umar, me yasa ya ka kuka? Faƙala: ya Rasulullahi, inna Kisra wa Qaisar fi ma huma fihi wa anta safwatullahi min khalqihi. Yace manzan Allah, wannan Kisra sarkin Daular Farisa kenan, wa Kaisar da Kaisar sarkin daular Rum, arna ne, amma suna kwanciya bisa manyan katifu da manyan gadaje. Kai annabi, kai ne zaɓaɓɓen Allah a cikin halittu ga baki ɗaya, amma ka zo kana kwanciya bisa tsohuwar tabarma, sawun tabarma yana fitowa a cikinka. Ya ce wannan shi ne abin da ya sanya ni kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: awa fi shakkin anta ya Ibn Khattab? Ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Sai ya ce: Umar, ya haƙuri, kaka damu kanka. Su waɗannan waɗansu mutane ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaggauta musu jin daɗinsu a nan duniya. Kenan manzan Allah yana masa nufin mu ba a nan ne za mu ji daɗi ba, a ina za mu ji daɗi? A lahira ne za mu ji daɗi.
Mun gane? Fa kana sallallahu alaihi wasallama azhadan nas fi dunya ma al qudrati alaiha idza hasala lahu yunfiqha hakaza wa hakaza. Yace to dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa gudun duniya, tare da cewa kuma yana da ikon ya more ya wala a cikin duniyar, amma manzon Allah ya zabi ya rayuwa mai sauƙi, rayuwa ta kaskanci ta fuskar wadata da makamantansu, ba don komai saboda ita duniyar ba bakin komai take ba. Don haka ita duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ce a wajen mumini, amma kuma aljanna kafiri ce. Duk daɗin da yaga kafiri yana ji a nan duniya, idan ka kwatanta da abin da za a yi masa a lahira, kamar yana cikin aljanna ne, ko da yana shan azaba a nan duniya, kamar yana cikin aljanna ne. Da yadda ga musulmi yana jin daɗi a duniya, in an kwatanta da sakamakon shi na lahira, kamar yana cikin wuta ne a nan duniya. Da haka duniya ba bakin komi bace ba. Kada musulmi ya ruɗu da abin da ya gani na duniya hannun waɗanda ba musulmai ba. Arzikin Allah shi ne ya fi alkhairi kuma shi ya fi wanzuwa. Allah ya dakatar da mu da arzikinsa. Sai Allah ya ce mai a gaba, wa amur ahli.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ta'ala ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce wa amur ahlika, kayi umarni ga iyalanka, ai ahlu baitika, mutanen gidanka, wa ahlu dinika, mabiya addininka, ai atba'ika wa ummatika, kayi umarni ga mabiyanka, kayi umarni ga 'yan al'ummarka. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya umarni ga 'yan gidansa, ya umarni ga al'ummarsa, ya umarni ga mutanensa da mabiyansa. Wani umarni zai musu? Bis salati, ya umarce su da tsayar da sallah. Wastabir alaiha, sannan kuma Allah ya ce ka doje akan tsayar da sallah din, ai ala salati wa iqamatuha bi hududiha wa arkaniha wa khushu'aha, fa inna dhalika shaqun ala nafsi, walakin yanbaghi jihaduha ala dhalika was-sabru ala mashaqaha. Aka ce wastabir alaiha, ka dage akan haka, akan tsayar da sallah da tsayar da ita da haƙoƙinta da sunnoninta da mustahabbanta. Saboda me? Sallah tana da nau'i na mushaqqa a cikinta, musamman sallah asuba da sallar isha'i. Sai kana bacci kawai sai ka ji ana cewa salatu khairun minan nawm, sai ka yanke wannan baccin ka taso kai sallah, sai ka yi haƙuri. Sai kana hidimarka kawai sai ka ji ana kiran sallah, ko ne kake sai ka aje ka taho masallaci, sai ka yi haƙuri. Wastabir alaiha. Haka kuma wajen umurtar iyalanka da tsayar da sallah, shi ma sai ka yi haƙuri. Da asuba ka tayar da su su yi sallah, da azahar haka, da la'asar haka, da maghrib haka, da isha'i haka. Duk yana cikin haƙƙin mai gida a kansa na iyalansa, ya tabbatar sun yi sallah. Wa amur ahlaka bis salati, ka yi umarni ga iyalanka da tsayar da sallah. Wastabir alaiha, kuma ka doge akan hakan. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba za mu neme ka, ba za mu tambaye ka arziki ba kai bawan Allah, sai dai za mu tambaye ka sallah, za mu tambaye ka azumi, amma ba za mu ce a duniya nawa ka tara ba, ba ruwan Allah da abin da ka tara, dan ba shine ke gabansa ba. Nahnu narzuqukum, nahnu narzuquka, Allah ce mu ne ma ke azurta ka, balle mu tambaye ka. Wal aqibatu littaqwa, sannan kyakkyawar makoma, ai al mahmuda wa hiya aljanna, ita ce aljanna, littaqwa, ta tabbata ga masu tsoron Allah, ai li atba'i awamirillah, masu bin umarnin Allah, wasinabi nawahihi, masu nisantar abin da Allah ya hana, ai lil muttaqina. Da aka ce littaqwa ana nufin lil muttaqina, ga bayan Allah masu jin tsoron Allah. Wannan ayar sai zamanto tana nuna mana cewa lalle idan mutum ya tsayar da sallah, to kuma haƙƙinsa ne ya umarci iyalansa da tsayar da sallah. Wannan kuma haka magabata, Allah ya ƙara musu yarda, suka kasance suna yi kullum, suna ba da umarni ga iyalansu da tsayar da sallah. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala a wata ayar yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara Har zuwa ƙarshen aya ɗin. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sanya mu cikin masu umartar iyalansu da tsayar da sallah. Summa dakara ba'd aqawilihim al-batila allati amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bis sabr alaiha. To a baya idan ba ku manta ba, Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ce masa fasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri akan abin da suke cewa. To wai me kafiran suke faɗa? To shine sai Allah ya kawo mana misalin waɗansu daga cikin kalaman kafirai wanda ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙuri da su. Allah ya ce mi?
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Allah ya ce wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbih. Wa qalu, suka ce su kafirai, daga cikin maganganun da suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ce ya haƙuri da su. To daga cikin maganganun akwai wannan abin da suke faɗa, suka ce laula ya'tina bi ayatin min rabbih, me ya sanya shi annabin da yake cewa an aiko shi ba zai zo mana da ayoyi daga wajen ubangijinsa ba? Ai an ba mu labarin Annabi Salihu ya zo da aya, ita ce taguwa. An ba mu labarin Annabi Musa ya zo da aya, ita ce sandar shi da kuma hannunsa. An ba mu labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da mujiza, shine yana warkar da mutane in ba sa lafiya, da dukkan sauran annabawa da wanda suka zo da ayoyi. To me yasa shi Annabi Muhammad, inda gaske ne Allah ya aiko shi, ina ayar? Ya zo mana da ita mana. Kaga abin da suke faɗa masu kenan. Sai Allah ta'ala ya ce awalam ya'tihim bayyinatun ma fi suhufil ula, shin yanzu ayoyin da Allah ya zo musu da shi a cikin alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi bai isa ba, wanda wannan ayoyin ma fi suhufil ula suna cikin irin littafan da muka sabkar daga farko? Allah ya aiko da manzon Allah da alƙur'ani, a cikin wannan alƙur'anin akwai ayoyin da akwai irinsu a cikin littafan farko. Wannan bai isa aya ba, tunda shi manzon Allah baya nan lokacin da Annabi Musa ya zo, amma sai gashi ya zo da ayar da akwai irinta a cikin littafin Annabi Musa, ya zo da ayar da akwai irinta a cikin littafin Zabura na Annabi Dawud. Wannan kadai ya isa ya zama aya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Allah ya aiko shi. Shi fa manzon Allah a tarihinsa gabaki ɗaya lokacin yana Makka sau biyu ya taɓa fita ya tafiya ya bar Makka. Sau biyu kacal ya yi tafiya ya bar Makka, iyakar rayuwarsa a Makka ne. Amma sai manzan Allah ya zo yana baka labarin abin da aka yi a zamanin Annabi Musa. Annabi Musa kuma ya rayu a ƙasar Misira ne. Manzan Allah bai zo Misira ya ji labarin ba. Ina ya samu wannan labarin? Allah ne ya masa wahayinsa. Mun gane? To wannan kawai ya isa ya zama aya. Sai Allah ya ce mai gaba.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce wa qalu walau anna ahlaknahum bi azabi min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. Allah ya ce walau anna ahlaknahu, da a ce mun halakar da su, bi azabin, da azaba, min qablihi, kafin da aiko manzon Allah. Da ce Allah bai aiko manzon Allah ba, sai suka mutu, Allah ya tura su ta me za su ce ma Allah? Za su kawo excuse, ce to ai mu ba a mana wa'azi ba, manzo bai zo mana ba, ko ba haka ba? To kuma yanzu ya ga manzon ya zo kuma ana cewa ya kawo aya. Allah ya ce da mun halakar da su kafin mu aiko manzon Allah, laqalu, da sun ce mana, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ai da ka aiko mana wani manzo ya zo ya mana wa'azi, fanattabi ayatika, da mun bi ayoyinka, min qabli an nazilla, Kafin a kaskantar da mu fil qiyamati, ayo ranar alkiyama, wa nakhza, kafin a kaskantar da mu fi jahannama, a cikin wutar jahannama. Da an aiko mana da manzo, da Allah bai aiko da manzon Allah ba, da wannan excuse din kafirai za su kawo. To kuma yanzu da aka aiko manzon, kaji kuma wasu suna kawo wani excuse na ba za su yi imani ba sai an zo musu da aya. Shi ya sanya dan adam ba mai iya mai sai Allah. To sai Allah ya ce mai a ƙarshe, qul.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
To shikenan, tunda kun ce ba za ku yi imani ba sai an zo da aya, qul lahum, ka ce musu ya kai annabi, kullum minna wa minkum. To shikenan, da mu da ku, mutarabbisun, kowa ya je ya zauna, ay muntazirun, yana saurare abin da Allah ta'ala zai aiko. Fatarabbasu, da haka ku je ku yi ta zama akan kafircin kuma za mu yi ta zama akan imaninmu, mu ga yadda al'amari zai kasance. Fasata'lamuna ya fil qiyamati, to da sannu za ku sani a ranar alkiyama, man ashabu siratis sawiyyi, wanda yake akan tafarki miƙaƙƙe, ay almustaqim, wa man ihtada, sannan za ku san wanda yake shiryayye, min ad-dalalati, daga bata. Anahanu am antum, shin mu ne muke akan daidai ko ku ne kuke akan daidai? Ranar alkiyama za a samu wannan bayanin idan Allah ya kai mu. Allah ya sa mu cika da imani. Sura ta ƙare. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, bi iznillahi ta'ala za mu shiga sura ta gaba, suratul anbiya'i. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wanda yake tambaya ya sha ruwa da mantuwa, kuma yana tuna ya san bai haɗe ba.
Na'am.
Shi ne yake tambaya.
Wato ya sha ruwa akan mantuwa, ruwan kuma yana bakinsa, sai ya tuna cewa yana azumi, maimakon ya zubar sai ya haɗe. Me hukuncinsa? To wanda da ya sha ruwa da kuskure ko da mantuwa, to Allah ya yafe masa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sha ruwa da mantuwa to ya ci gaba da azuminsa, ba ramuwa ba kafara a kansa, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. To amma lokacin da ya tuna kuma sai ya sha, wannan wata magana ce daban, azuminsa kam ya samu matsala. Sai dai ba mu da wani nassi a hannu wanda zai sanya mu ce ya mai da wannan azumin. Da haka mafi sauƙin abin da za a ce mai ta istighfari da roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Ka gane? Yawa.
A wannan ayoyin da muka karanta jiya, wanda ake nuna wani a arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka, muna daga cikin ayoyin da wa'annan Qur'ani suke kafa hujja da
Eh.
su. To jiya din bayan mun tashi akwai wasu da suka tambaya, shin wannan gaskiya ne ayoyin da suke kafa hujja da su cewa Qur'ani kaɗai za a aiki da shi, har ma ga Allah ya ce wanda ya juya ga Qur'ani baya gobe zai tashi?
To ai wannan yana da sauƙin a abin ganin su tunda suna bin zahirin alƙur'ani ne, sai a ce ai Allah cewa man a'rada an zikiri, wanda ya juyar da baya daga ambatona, zikiri ya ce. To me ake nufi da zikiri? Kaga in suka ce alƙur'ani ake nufi, sai a ce su kawo hujjar da ta nuna alƙur'ani ake nufi. Mu ko dama idan mun ce ambatan Allah, ai mu dama mun yi imani ambatan Allah alƙur'ani ne da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su da suka ce ba su yarda da sunna ba. Da haka abin da za a lazimta musu a nan, in dai sun doge akan haka, to lalle su kawo inda aka fassara zikiri da alƙur'ani. To dole yayin kawo wannan sai sun ɗauko maganar wani, to sai a ce ba a son magana kowa, magana alƙur'ani ake so. Da haka dai a taƙaice wannan ayar ko shakka babu ba ta nuna haka. Abinda take nuna shine bin Allah mai girma da ɗauka. Zikiri a nan ana nufin addinin Allah. Haka duk wanda yayi watsi da addinin Allah, addinin Allah kuma ya shafi alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Kuma ko ma da an ce alƙur'anin ake nufi, to ai ayar kuma ba ta nuna cewa kar abu hadisi. An sallama ma alƙur'anin ake nufi a wurin, to ina ayar ta ce kuma kada abu hadisi? Eh, ba ta nuna ba. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum salam.
Malam, kafin zuwan al'umma Annabi Muhammad, bayan an yi al'ummomi tare da annabawansu wanda suka yi har Allah ya shi
Mm.
Malam, ranar lahira za a tada su ko mu kaɗai al'umma Annabi?
A'a, yau ba mutane ba ne ba, kowa sai an tada shi.
Duk wanda ya leƙo duniyar nan ya rayu cikinta, sai Allah ya tayar da shi ranar alkiyama a masa hisabi. Da haka su ma Allah zai tayar da su, da mu ma kuma da za a tayar da mu. Ka gane? Yau. Wa alaikum salam.
Dangane da azumi na mai shayarwa ko mai ciki. To malam, wane yanayi suke kasancewa su rama ko kuma su ciyar?
Idan ba su yin azumi ko suna iya yi amma za su wahala, to da sun kai wannan mataki shi kenan sai su aci. Ka gane? Da zarar ta ga cewa shayarwar da take yi ɗin nan za ta wahala, ko kuma yaron da take shayarwa zai wahala saboda nono zai masa kaɗan, sai ya zama to yana wahala kafin a sha ruwa, to ya halatta su aci. An ciki ne kuma ta ga tana shan wahala, tana kai azumin da ƙyar kamar za ta mutu, to shi ma wannan ya halatta ta aci. Ka gane? Yawwa, wannan shi ne a taƙaice.
Malam, dangane da abun guda biyu, za a ɗauka ce daga cikin waɗannan koko kowane yana da mataki na ramuwa ko kuma ciyarwa?
Wanne? To maganganu ne malamai sun riga sun yi su. Akwai malaman da suna da fahimtar ramuwa za ta yi, waɗansu malamai kuma suka fahimci cewa azumi ne za ta yi. To kaga abin da ya kamata a yi shine sai a kalli waɗanda malamai suka fi ƙarfin hujja. Ta fuska ƙarfin hujja, masu cewa a ciyar sun fi ƙarfin hujja, saboda su suna da hadisi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin malamai al-mu'afiruna wanda suka tafi akan wannan fatawar akwai babban malami Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. A sahabbai akwai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, duk suna da irin wannan fahimtar. To amma jumhurin malamai su kuma sun tafi akan ciyarwa ne za a yi, wai za a yi ramuwar azumi ne idan an ji, saboda ɗaya daga cikin waɗannan dalilan, saboda su kuma suna kallon cewa da mai ciki da mai shayarwa duk suna ba ta hukuncin marar lafiya ne. Marar lafiya kuma Allah ta'ala cewa ya sira ma azumi, wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ka gani? So Allahu a'lamu. Ni dai na fi gamsuwa da fatawar masu cewa a ciyar, amma kuma jumhurin malamai, mafi yawan malamai suna cewa a yi ramuwa ne. Allah shi ne mafi sani.
Malam, akwai wani wanda ya tambaya ran jiya.
Eh.
Mutum ne ya wanka, irin wanka ko na juma'a ko dai ma wani irin wanka malam. To daga ƙarshe kaga ruwan da sabulu zai yi misali, sai kuma ya fitsari.
Eh.
Shin wannan zai iya yin tsarki da wannan ruwan ya isa mashi?
Idan ruwan ya jirkita ta yadda ruwan ba za a iya kiran shi ruwa ba, sai dai a kira shi ruwan kumfa ko ruwan sabulu, to ba zai masa tsarki ba.
Eh.
Amma idan jirkitar da ya bata kai matakin da za a ce an kwance masa ma'anar ruwa ba, to babu laifi yana iya tsarki da shi, domin ruwa mutlaki shine ruwan da ake yin ibada da shi, ruwan da bai canza daga launinsa na ruwa ko ɗanɗanonsa ba ko ƙamshinsa. Da haka inda waɗannan siffofin guda uku na ruwa suna nan tare da wannan ruwan, to ya halatta ya tsarki da shi. Idan kau ɗaya daga cikin siffofin nan ta tashi, to sai ya samu wani ruwan don yin tsarki da shi.
Sannan in ya hito sai ya zo ya yi tsarki kana ya.
Yawwa, ɗaya ruwan ya canza ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikun salam.
Allah shiga mata malam, wani ne kamar irin wannan lokacin da muke ciki na
Eh.
ya auri mata,
Na.
aka rabu. To sai daga baya sai wannan mata aka zo aka jinkirta
Mm.
tsawon wata ɗaya, wata biyu, uku, har zuwa shekara guda shiru. Sai aka ɗauka dai wannan mata an kashe ta.
Mm.
Don haka sai iyayen wannan matar tashi suka ce to taho ga kan tana ka so mu aura maka.
Mm.
Za ka aura mashi. To bayan wannan shekara guda sai ga wannan kuma ya ta dawo.
Ta dawo.
Ta zo sai ta kafin ta kai gidan miji sai ta sai gidan iyayensu.
Mm.
Sai ta ce za ta yi bankwana ta koma wajen mijinta. Sai aka ce ai ke yanzu ƙanin ki ce gidan.
Mm.
To yanzu ya kenan?
To ya danganta ga yadda aka yi lokacin da za a ɗaura mashi ƙanwar. Idan a lokacin ko rikicin da ma misali kaddarawa aka yi ta mutu, kaga maganan ma a ce a raba aure ba ta taso ba, an kaddara babu ita ne, to sai zaman to an ɗaura mashi kanwar akan rashin sani. To yanzu da yadda ta dawo ya tabbata tana da rai, auren shi da wannan kanwa ya lalace, domin dama can ba aure ba ne ba.
Saboda bai halatta mutum ya haɗa kanwa da ya a lokaci guda. Kawai inda ba za a kama su da laifi ba, su sun yi ne akan rashin sani. Da haka lokacin da ta dawo, aurenta yana nan da wancan mijin, za ta koma ɗakin su yi aurenta kuma da wannan kanwa ya lalace. Ko da shi mijin ya ce yanzu bai za ya rabu da wancan da kanwa yake so, to sai an sake ɗaura musu aure kuma bayan ta yi idda. Allahu alamu, Allah shi mafi sani. To alhamdulillah, anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kurakuran da muka yi, Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki da. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu
Sunna a garin Tsagero, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku. Kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com, ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.